Yake karantawa shine zai san, zai ƙara sanin girman Ƙur'ani kuma yana shiga masa rai. In aya ta bashi wahalar karanta, in ya ji me take nufi, to sai ka ga kuma daidai gwargwado ya san me yake cewa. Laruri daga cikin laruriyat na karatun Ƙur'ani, ana son mutum in mutum ya karanta, to in ka wuce aya ka iya ta a karance kuma ka san me take cewa. Tunda akwai tambaya in ka shiga kabari. In ka je kai wata katobara ba ka karanta kaza ba kai kaza. Ai ba za ka take nufi ba, ya ce okay. Ko kaga mutum ya irin ta a me ake cewa inda qad taballahu ko alal ne ya ce kaji ashe Allah ma yana taba. Kai da Allah taba halal ce ashe. To kaga idan mutum ya ɗauki taba Allah a matsayin ya ji sunan taba a Qur'ani kenan akwai taba. An ce kutilal karrasu ne ce ta kaji faku an ce a kashe masu karas. To kaga idan irin wannan ne fa, to duk me ya ja ake irin wannan fasarorin na ƙarfin tsiya? Ai sifa ake, wata kalma ce ake ji, kai kana da Hausa a yaren ka na Hausa kaza ake nufi da kaza, amma a Arabiya gashi ya zo. Yanzu larura ne in ma dai ka ƙyale ɗaliban ka su tafi a cewa qutil karra suna na nufin a kashe masu karas ne, ko kuma ka fassara musu da gane, ko kuma da qad taballahu waɗannan haƙiƙa tabar Allah, ko to Allah yana da taba kenan, ko shi yasa ma ina jin sai ƙoƙari su kuma yara suka yi taban malam, to Allah ma da tasa ko. To kaga irin wannan larura ne. To kaga amma yara in aka zo taba ya tubu, yawwa ana nufin tuba ne, Allah ya karɓi tuba, to ya ce oh gashi kamar tunan taba, ya ce eh a wannan taba da wannan kuma tuba, taba Hausa ce, an lura yawwa. To kamar irin wannan larurorin su ne suke sa an zo. Na san da aka je research Iran, abokan karatun mu a Koriya da aka tura su gano yadda ake yin tahfiz, to sai ya zama suka dawo suka ce a tsarin da aka bani cewa dole ne an yi wa yaro karatu, an yi musu karatu a fassara musu. Wani yake cewa to ta yaya za a yi? Wata ya ce za ka fassara musu daidai da su ne abin da ka sani, ko da azabar lahira ce ka kwatanta musu da punishment na makaranta da ake yi. An lura a ce wani in aka je aka saka shi a jahannama, in aka ce ya kama kunnensa sai ya shekara 10. Kaga shi minti 10 ake ba shi kamun kunne, ya dinga ta ihu yana kuka yana malam ba zan ƙara ba, ya ce to akwai kama kunne a lahira, kuma ga 'yan aljanna su dinga yi ma gwalo yara su zo su ta tsokanar ka. An lura da sauransu. In kuma kayan daɗi ne na aljanna ce su keken wasan yara ne, su gudi gudi ne, su bobo, duk a kwatanta masa a ce bobo kyauta a aljanna sai ka zaɓa, da mai sanyi da mara sanyi, ga alewa, ga filin ƙwallo mai kyau, kaza kaza, sai ka ji yaro ya dage yana fata Allah ya kai shi aljannan na shi ma. Har azumi sai saboda bobo na aljanna. An lura to kaga in ya girma ya girma kuma sai a hankali sai ya gane abun ma ashe ya wuce nan ko yawwa. To shi ne. To saboda haka nan shine abin da yasa ake ɗan gwajajjaɓa ɗin. An lura harka ce ta ɗalibai, almajirai ne nan muke karatu, muke ji, muke so mu ji me wannan ayan take cewa. So saboda haka shine ya jawo. To shi yake cewa inda za mu ɗora, inda Allah ya umarci manzon Allah ya gaya wa, tunda ya gama musu misalsalai gaba ɗaya akan Allah maɗaukin sarki, su suna ganin fa akwai fa haɗari fa annabi ya ce ba zai bauta gumaka ba, akwai haɗari fa a ce annabi Allah nan ɗaya kai ya kamata fa ka zo. To duk maganganun da manzon Allah yake ba su akan cewa matsayin Allah maɗaukin sarki shi kaɗai yake shine abun bauta, suke ganin cewa ya dai kamata a ɗan haɗa da fifofi ɗin nan da ya kamata a buɗe, mu ma mu yi political forum ya rasulullahi, ko ga lura ba wancan da na yanzu. To shikenan sai Allah ta'ala ya ce, ya umarci annabi ya ce kul, ce ne musu, inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah, ni an hane ni in bautawa wa'anda kuke bauta ba Allah ba. A gani ko bauta ne shi kansa biyayya, tsarin mulkin ƙasa gaba ɗayansa ibada ne. In ya zama na Allah ne, Allah ka bauta. In kuma na wani Allah ne, kowaye wannan tsarin mulkin na ƙasa shi ma ya zama tana wannan shi kake bautawa. To idan tsarin mulki na ƙasa ya saɓawa Allah, idan ka bi shi ka bi wani ba Allah ba. To nan manzo Allah ya ce an hana shi. Sai Zakzaki kamar yanzu shi ma haka ya ce, kaga ko zaman political ya ce ko mu ba ma bin wani ba Allah ba. To shine inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah, an hane ni bautar wani da wanda kuke bautawa ba Allah ba. Kaga ma sai aka abin nan ko a lamma ja'ani albayyinatu, lokacin da aka bani hujjojin cewa wayannan ba abun bauta ba ne. Me bayyana a wajen manzon Allah shine Allah ya ce masa wannan ba abun bauta ba ne. Ka gani ko shine kawai Allah ya hana.
Tunda Allah ya hana min rabi daga Ubangiji na, wa umirtu an uslima, aka umarce ni kuma in miƙa al'amura na kaco kaf li rabbil alamina, ga mai tarbiyyar rayuwar alam gaba ɗaya, rabbil alamina, daga mutum abin da ya duk wani abu wanda ka sani da wanda baka sani ba, shi aka ce mu yi. To mu ma haka muna takriri akan wannan, kamar da sai ya tikrari akan ta, to haka take kuma madadda hadisi Qur'ani yana nan kowane lokaci. To shikenan. To wannan Allahn da kana ce shi shi kaɗai kawai, ba za a ɗan gwama da komai ba, in aka gwama a masa laifi, to wannan shi ko wani ya yake? Ya ce huwa allazi khalaqakum, shi wannan Allah shine wanda ya yi ku. To haka ne, kaga za a jira a ji ko za a ce ah to ai mu Ubangiji wani ne, kamar yanzu wani ya miƙe ya ce ai shi Buhari ne ya halicce shi, ko wani ya miƙe ya ce Garuje ne ya yi shi. An lura kamar haka. Ta aka ce mu Allah da muke so abi shine wanda ya halicce ku, mahaliccin mu, mahaliccin Buhari, mahaliccin Ganduje, shi muke so a zo abi. Tsarin mulki na ƙasa ma haka, na ubangijin da ya halicce mu, ya halicci Buhari, ya halicci sai Ganduje, shi muke so a zo a bi. Su kuma fa nawa suke so mu bi? Muna jiran amsa daga gare su. Shi ne ce wanda ya halicce ku min turabin, daga ƙasa. An lura? Yanzu daga cikin abin da aka halasta mana mai sujuda a kai, ai an ce akwai abin da ya tsoro daga ƙasa ko? Yanzu mu daga ƙasa muke kenan? To tambaya, ya halatta yi bana daga ƙasa muke ko? To ya halatta mai sujada akan hannunmu? Na'am? To mana sani ya shiru. Ya iya ba mu ba. Wannan raba. Ka san akan yi sujada ai in ba turba ba waye ko? Wasu kan sa hannu su ce ai mu ma da ƙasa muke ko ai sujada akai. A karatun da muke a sujuda an taɓa ba mu labarin ko lokacin annabi wani ya yi haka? Kaga ana sa tufafi, ana sa kyalle, ana sa waye. Amma yanzu ana ta musayayya, wani jima mun gama wannan karatun za mu shiga ciki. An kawo mana wani yana sujada akan haka a hannu. A lura?
Akwai wanda ya kawo ana yi a bayan doron bayan mutane haka.
A gadon baya ba in sahu ya ritse yawa, ka gani ko haka yake. Mun yawa malam Sani kuna tare da karatun. Kaga an kawo mana cewa idan gamza ta yawa, ma'ana matsatsi, gosulo a cikin masallaci. Ban ga ma dalilin da yasa a haɗa gosulo a masallaci ba, in masallacin nan na masu hankali ne. To an ce wai in an yi gosulo ya yawa gaban ka, in za ka yi sujada matsi yayi matsi, kana iya sujada a kunkurun wani. Ka lura? A kunkuru ba gadon baya wani ka ɗora goshinka a kai. A nan muka karanta a cikin karatunmu na asujudu alal ardi ko? A cikin ɗan kaɗa mu ne ko? To ka ji inda ta karɗaɗo wannan fatawar. To shi kenan. To saboda haka kaga aka ce mana min turabin. To amma akwai taka tsantsan akan abin da ya shafi sujuda akan wannan hannu. Ba maganar abin nan malaman shi'a a cikin ta denawa zami. Gashi dai da ya ƙasa muke. Ko an ce mana kullukum min adam wa adamu min turabin ko? To shikenan mu ma kuma kenan daga ina? Kaga mu ma kulluna min turabin kenan gaba ɗaya ko? To amma dai wannan mai ja kuma ranar mun yi karatu. Ba akwai wanda muka karanta hadisi ba mun Imam Ali da ake kiransa daga sunayensa ake ce masa Abu Turab. Yawwa, to ka gani ko Abu Turab a nake cewa can an kawo mana in an je ranar lahira wanda yau ya kula kafiru ya laita ni kuntu turaba, muka ce to na ana nufin shi'a ne. Yace ina ma shi ma Turab yana daga cikin mutanen Imam Ali da ake kira Abu Turab. Babanmu ne ai ko baban yan shi'a. To mu mun yadda a ce mana abin da ya fi Turab ma a kira mu da shi inda akan Imam Ali ne ko? To Abu Turab kafirai ya su yi buri. An sai aka kawo cewa wai ai in an je an gama hisabi ne dabbobi an musu hukunci, a yi hukunci akan jama'a min alƙarna, dabba mara ƙaho da mai ƙaho ta soka da waye. In an gama sai Allah ya ce musu kunu turaba, su zama ƙasa. Bayan an ce mana amruhu idza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun ko in ya kun fayakun suka zama ƙasa, wai sai kafirai su gani sai su shawa su ce ina ma daman can su ma dabbobi aka yi su. Ta ai dabbobi sun fi su, su an sun yi wazifar su ko? To wannan a sun ga mai Allah aikin su, shi kuma ga abin da yake so ya yi da su. Mu ma a cikin mutane manya-manyan bayan Allah da suka nuna a wajen Allah ko annabawa, hatta Imam Ali a wajen sa in ya je lahira Allah ya ce masa zama ƙasa kawai, bai da damuwa.
Yanda ka san a nan duniya ba su da damuwa da duk wani mashakin na jarabawai. Mun ji jiya a wajen birthday ɗin Malam Yakubu, ya ce hatta da rashin lafiya ta da nake, ni'ima na ɗauke ta ta Allah. Domin akwai nau'in ibadar da zaka yi ba za ka iya da sallah ko azumi ko yawan karatun Qur'ani, kana ganin ƙila rashin lafiyar ta hana ka kai. Shi kuma Allah yana ganin wannan karatun naka da yawan sallolin naka, ƙila in shi kake ba za ka kai maratib ɗin da yake so ka kai ba, kamar yadda in ya ɗaga ka ta hanyar wannan rashin lafiya ɗin. An lura yana mana magana akan ni'imomi na Allah da yake wa bayi. Yace to shi rashin lafiyar ma da yake fama da ita ni'imar Allah ya ɗauke ta. Ko baka lura ba, kaga ai rashin lafiya ce. To rashin kuɗi ba shi ma haka haka duk komai. To a wajen manya-manyan waliyan Allah su sai ma sun ɗauka mana ibadar khasawa da kuma ibadar amawa. Khasawa su ne wanda suke bautar Allah dan yana Ubangiji abun bauta, ba dan ya ba su komai ba. Amma mu haɓa shi na da karin magana wai dan lada ake sallah ko? To su ba dan lada suke sallah ba, su manya-manyan bayan Allah suna yin sallah ne dan Allah ya ce su sallah. Alabashi in sun gama duk abin da ya ga dama ya yi da su, kuma sun yarda da gaske, kuma Allah ma ya san sun yarda da haka. To batun kunu turaba, ko su aka ce su zama ƙasa ba ruwansu. Allah yanda ya ga dama ya yi da su, sun bi Allah ne a matsayinsa na Allah kawai. To haka nan ake so zukatan mu ma su zama. To a nan ka ga batun ka dabbobi an ce musu zama ƙasa, kafirai suka yi sha'awa, ya laita ni kuntu turaba, haka kafiri zai ce. To ba wannan ya wuce wannan burin. Ai kai burin ka samu rahama Allah. Ga Allah na can fa an buɗe guraren wasa. Yanzu misali aka zo aka ce ga wasu ko makaranta ce ana PE ana wasanni, an fito break an raba yara ƙwallo suna ta wasa suna ta saboda sun yi ƙoƙari a aji. Wasu kuma aka samu wani waje aka killace su aka ce duk ku zauna a can tunda ba ku yi ƙoƙari a aji ba. Ya za su je za su riƙa cewa ina ma su ma suna cikin ƴan ƙwallon nan ko? Ko sauran wasu suna gefe su ba sa ƙwallo amma ba a killace su ba, wasu kuma an killace su. Wanda ba a killace ba sai su ce ina ma su ma suna daga cikin killatattu, ko kuma su ce ina ma suna cikin ƴan ƙwallo. Wane ya zaɓa? Ai za su ce ne ina ma mu ma da mu aka raba ƙwallo, saboda ƙwallo ita ce ni'ima. An lura wancan kuma punishment ne ai aka yi. To saboda haka za su ga mabiya Imam Ali ne su ce ina ma sun ba a duniya alal aƙalla. To shine bari mu wuce, mu ɗan gutsura muke yi, amma na san wani zai ce ya ji ƙarya, bari mu bincika mu gani da gaske ne. Yawwa, to daman ƙofa ce muke ba da, sai mutum ya je ya buɗa wai da gaske ne abu turaba ɗin nan da ake cewa yan shi'a sun ne turaba ɗin nan. To sai mutum ya je ya shiga duniyar ilimi, masana ya duba ya gani. To shikenan. To sai yake cewa ya halice ku min turabin, daga ƙasa, thumma min nutfatin, sannan aka juya ake yin ku daga nutfa, ɗigon maniyyi. An lura? Yanzu kaga Adam ai shi ba ta ɓangaren uwa da uba ba ne ko? Amma shi da aka yi shi aka yi sai da Hawwa salamullahi alaihi ma, sai ya zama su kuma ta gefen suke fito da ƴaƴa. Ƴaƴa ta gefen abin da ya shafi a ɗigon maniyyi da ake faɗa ko? Summa min alaƙatin, daga ɗigon mani sai ku koma alaƙa. Alaƙa shine in ɗigon mani yayi ƴan kwanaki ya juya ya koma wata kala, abin nan ɗin jini kaman ƙwai. In ka fasa shi in ya fara gunya ai za ka ga wani abu a ciki ko? Ya wani jan abu haka a cikin ƙwai, wanda ma in ana fasawa kamar a mazhabin Ahlul Baiti an haramta amfani da wannan ƙwan. In ko fasa ƙwai ake, shi yasa ake so in an fasa ƙwai ko ne a rinƙa juya shi daban gefe. Kada kana fasa ƙwai kaman guda 50 za ka soya, sai ka zo kana fasa kana juya su a kwano kana juyewa, sai ka fasa wani mai irin wannan alaƙa ɗin sai ka jefa shi ciki sai ka gauraya, sai daga baya ka ga ai yana da alaƙa. To sauran ba sun samu alaƙa kai su ma. Sun zama alaƙa kai inda ka saka mai alaƙa a cikin su, yanzu sai kai ya rage. Saboda haka ana fasa ƙwai ana samun wani abu ne guda ɗaya, in ka fasa ɗaya in ka juye a nan sai ka gan shi lafiya sai ka saka. In ka fasa sai ka juye sai ka gan shi lafiya sai ka saka. In ka ga mai alaƙa sai ka ajiye shi gefe, in kana da kyanwoyi sai a gyara musu saboda kai a asara. An lura? Ai ba a san asara. Sai ka soya musu, ko kana jin motsin wasu ƴan karnuka a waje. Ka gani sai ka samu ɗan ko da man kaɗanya ne sai a soya musu da shi. Aka kai musu su ci za su yi, ba su da doka su. Amma kai tun da kana da doka an ga alaƙa ɗin nan a cikin ƙwai, girmin ɗan jinin nan sai ya zama ka ajiye shi gefe. Haka malamai a shi'a suke kawowa batun al'amarin tasrifi da ƙwai. An lura? To wannan kenan. To saboda haka aka ce mana, na yi misali na mu gane menene ake nufi da alaƙa.
ɗigon mani yana komawa alaƙa, summa yukhrijukum tiflan. Daga alaƙa sai ya fito da ku kuma a jariri. Tifl, jariri. An lura? Janin, ka gani ko? Summa litablughu ashuddakum. Sannan kuma har wala Allah madaukakin sarkin da ya halicce ku da ya ƙasa zuwa da nudufatin, sannan daga ɗigon mani, sannan ya fito da ku jarirai. Sannan ya rayar da ku litablugu ashuddakum, don ku kawo ƙarfi. Shikenan, a Hausa iya a dunkule haka ake cewa mutum ya girma ya kawo ƙarfi. Ka gani ko? Litablugu ashuddakum a summa litakunu shuyuka. Sannan ya rayar da ku har zuwa lokacin da ku zama shuyukh, dattawa, tsofaffi. Kaga ai a istilahi na musulunci, in aka ce da mutum shekh, me ake nufi? Dattijo? Dattijo ake nufi?
Malami.
Malami ake nufi. Malamin ma kuma ba na wasa ba. Ko daga malam sai a ce Ustaz, daga Ustaz a zo ana cewa Sheikh. Ko don aka ce da Sheikh a musulunci ana nufin malam. An lura? To kuma haka yake. Shi abin da ya shafi wannan addinin namu, in ka ga babba kawai malam sunansa. An lura? Saboda menene? Ai ba zaman banza ya a duniya ba da ya zo. Yanayin rayuwa ne yasa yanzu zaka ga mutum babba a musulunci ko mai basira, ba wai daƙiƙi ba. Kamar yadda su suke yawan kawo, kamar mu nan Afirka akwai katafaren malamai da rashin kulawa da rashin damuwa da addinin da ilimin addinin ya mai da su jahilai, kuma ba jahilai ba ne su, suna da ƙwaƙwalwar karatu. Amma rashi yanzu nan duk cikin mu nan, duk cikin mu nan ba wanda bai burin a ce yana ta karatu inda gaban jami'a a ce muna yi. Duk cikin mu nan kowa yanzu yana da wannan burin, amma rashi ya hana mu mu karatu. Mun zauna kullum muna ta yawo da dakon jahilci aka. An lura? To shine. To saboda haka a istilahi in mun dawo ɓangaren abin da ya shafi ilimi, aka ce shekh ana nufin malami. Amma a wajen Allah public suna a luga kan aka ce shekh ana nufin tsoho. Shi sa malaman fiqh suka kawo a ɓangaren ilimi azumi, daga cikin wanda baya azumi har da shaykhul harim, rididdigaggen tsoho. Daga shekh sai ka koma harimu. Kaga shaykhul harimu, rididdigaggen tsohon da ya sai dai a yabo shi. Kai daga jin harimu ai akwai matsala ko? To shine irin wanda aka jaye wa azumi. To saboda haka wannan kenan. To Allah ne ya yi mu da ya ƙasa, ya ce fa inna turaba yunqalabu ila nabati, domin ita ƙasa tana juyawa ya zuwa tsirro. An ji wannan magana? Ashe Allah in ya so ya tafasa a nan, ko ba 'ya'yan tafasa a wajen sai ya ƙagi tafasa a nan, ba sai da 'ya'yanta ba. Yunqalabu ila nabati, tana juyawa ta koma tsiro. Ana juya ta bi mabani lil majhul ma yunqalabu turabu yunqalabu ila nabat, ana juya ƙasa ta koma ai creating ɗinta. Masu ilimin kimiyya, masu me ake ina to na ɗauka wannan magana, sun san yadda ake creating ɗin samar da sabon iri. Yanzu misali akwai wasu abubuwa da ake cewa in ka je saye, mun taɓa sayan wani mangwaro a hanyar ƙarfi da mu da Baba Gaya, da ya kawo mana ya ce ba na son na gidan, ba na son na gidan gona, na Allah nake so. Ko? To akwai mangwaro na mutane kenan? Ilimi ne ba da ake iya ƙaga. Da ai an saba da dabino. In dai ka shirya dabinon da manzo Allah ya shuka na yantar da Salmanu, Salman al-Farisi daga hannun Salman ne ko Bilal, Bilal daga hannun wannan mugun mamallakin nasa lokacin yana bawa, da ya ce shi ba zai yanta Bilal ba ga sai ya shuka masa gonar dabino. Shekarar da aka fara iba to ya yanta Bilal. Manzo Allah ya yi a sai da shi, ya ƙi sai da sauran hanyoyi ne daban. Sai ya ce sai Bilal ya gyara masa gona, ya shuka masa dabino, dabino ya girma ya fara iba. Duk shekarar da ya fara iba to ya yanta Bilal. Aka zo aka gaya manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce to a ina gona take? Ba ba. Eh, yana ganin kawai shi ai ya ma daurin talala kenan har abada ai. To shi kenan sai manzo Allah ya ce to a ina gona take? Ya gwada gona. Sai manzo Allah ya ce to su tafi da Bilal a je a gyara gona. Tare da manzo Allah aka gyara gona yadda tarihi ya kawo. Aka gyara gona aka sassabe aka share. Manzo Allah ya ce a kawo irin dabina. Aka kawo irin dabina.
Ya sa shi a gaba suka iya magana da suka yi da iya irin da ya san me ce masa. Manzo Allah ya shuka kunyar farko, sannan ya umarci Ahlul Bait kuma ya ce to ku taya ni. Aka shuke wannan gona ta Bilal. A gani ko? Washe gari aka koma aka ga dabino ya balaga. Waya ne ko ba lura ba? To dai a taƙaice dai wannan yan watan da aka shuka, watan aka ɗebi dabinon, kuma a wannan watan Bilal ɗin ya ‘yantu. Amma kaga ana kawo a ce wane dukiyar wane ce ta ‘yanta shi, wane dukiyar wane ce ta ‘yanta shi, duk bayan da aka saya ma da dukiya aka ‘yanta, dukiyar sai da aka ce. Sai aka kidnapping ɗin aikin. Yuhibbuna an yuhmadu ala ma lam yaf'alu, ko ba lura ba? To daɗa siyasa ce ta da irin wannan. To kaga wannan kidnapping kenan. To me ya ja muka wannan magana? At-turabu yunqalabu ila an-nabat. Ƙasa ana juya ta ta zama tsiro. Kaga ashe guraren da babu kalar abu, Allah yana iya kawo shi in ya fuskanci amfanin wannan abun. Duk tsirrai yana da alaƙa da mutanen da suke raye a waje. Ka gani ko? Ko duk tsiro da kai, ai kwanaki mun karanta, ina jin a cikin tun muna hamsuna darsan ne ko? Ok, haƙƙin huquq ne. Risalatul huquq ne mai kawo alaƙar rayuwar 'yan adam da bishiyoyin da suke rayuwa a cikinsu. Ana amfanuwa da juna ta hanyar abin da ya shafi zooming ɗin abubuwa daga jikinsu, abin da ya shafi bishiyoyin da kuma su ma bishiyoyin kuma har wala daga jikin 'yan adam. To bila wannan dai fagen ilimi ne, in mutum ya je zai ya shiga zai ƙara ji. To turab kenan yunqalabu ila nabat, ana juya ta ta zama tsirrai, wan nabatu kuma ila dam. Ita kuma tsiro Allah ya yi inqilabin ta. Ba yan faridi na cewa inqilab, ya faɗa musu wani ɓangaren inqilab ko khariji ko yabi ko to ana juyawa ita kuma nabat ta koma a ɗigon jini. Summa a min nutfa shine ita kuma ce mana almani kenan. Umma min alaqa, sannan alaqa haisu tunqalabul nutfa ila qit'atu dami, shi kuma shine alaqa. Tunqalabun nutfa ila qit'atu dami. Nutfa ita kuma sai a canza ta ita ma ta koma gudan jini. Summa yukhrijukum min butuni ummahatikum. To daga zama gudan jinin nan kuma sai Allah ya fitar da ku daga cikunan ummahatikum, mahaifanku mata, tiflan, kuna jarirai. Wanda da ya sauka ɗin nan zai tsandare da kuka, in bai ba sai a ɗauki wani mataki. Likitoci sun san yadda suke sa yaro kuka ko ɗan jariri in wata na kusa ce za ki ci kaza kaza ki daga haihuwarsa. To shine to yake cewa thumma yubqikum. To daga nan kuma sai Allah ya wanzar da ku in sha'a litablugu ashuddakum, har ku girma ku kawo ƙarfi ku tantance komai da komai na rayuwar duniya. Shine ce quwwatukum fi halatil shabab, ƙarfin ku na halin abin nan samartaka, mutum ya kawo ƙarfi, an lura. Sun mai biƙikum, sannan daga nan har wala in sai ya wanzar da ku litakunu shuyuka, har ku zama tsofaffi na jiki. Haka nan kuma daɗa kuna iya zama shuyukh a ilimi, an lura. Yanzu mu aka ga in aka ce mutum an sa shi makarantar naziri, a ce shine wannan tifil ɗin da ya sauka duniya ko, sannan ya shiga firamare ta bulugu a shidda kun kenan, ko ɗan sakandare ta bulugu a shidda kun, ka san shine buwa kankan ba ranar kandi ko ana rigima. Amma in ƙasar da ba tarbiyya ne a ta lalata kayan gwamnati, ai an yi kandi ko saboda haka sai ai ta ɓanna. Sannan sun malita kunu shiyuka, sai dan sai waye bi ku lita kunu shiyuka, sai ya wanzar da ku kuma nan ku zama profesoci, an lura. Nan ma haka alabin na jiki haka yake, alabin na rayuwar ilimi haka yake. Su sai ma sun kawo mana aiko wata rana da suka yi wani jawabi akan tarbiyyar yaro, har yake cewa ana yin naziri, amma bisa gaskiyar magana shi yaro tun yana ciki yake gama naziri. To haka sai da ya ce yaro tun yana ciki yake gama naziri, saboda haka in ya fito sai fara da me kenan, firamare. To ka gani, to kaga ashe rayuwar ɗamfara take da duk rayuwar jikin da rayuwar ƙwaƙwalwa na ilimi kaga. To amma ya aka yi 'ya'yanmu ba sa iya gama naziri ko fara ma ba sa yi a ciki ko shi ma duk wannan yanayin ne ya jawo. In aka samu yanayi kyakkyawa to za ka gani abin da ake faɗa ɗin, duk abin da kaji sun faɗa haka nan Allah ya tsara. Kuma mu yanda muka samu kanmu a yanzu, to yanayinmu ne ya ja muka koma haka. To shikenan. Wa minkum Amma daga cikin ku man yutawaffa, akwai wanda ake masa wafati, ma'ana ake karɓar ransa, ma'ana ake ɗauke shi daga duniya ɗin, ya rasu, ya mutu. Mai tafsiri ya ce ya mutu min qabl, tun kafin ya zama haka. Kaga akwai wanda zai mutu tun kafin daga nuɗufa ya koma alaƙa. Min qabl ɗin nan ta faro tun daga kan daga nuɗufa kafin ya zama alaƙa. Wani kai wani ma tun ana batun cikin wannan tsirrai ɗin, tun nan in aka ce ga wannan ɗan bishiya ne ya riɓe ya lalace, daga ciki kuma ake samar da mutane ‘yan cikinsa yaya. Haka nan kuma an ce a wajen inzali ko duk feshi ɗaya an ce likitoci ne suke faɗa, miliyoyi ne na yaya suke fitowa. To kaga wa'annan wanda ba a waro wanda zai fito duniya ba daga cikinsu guda nawa ne suke tafiya? To minkum man yutawaffa min qabli kenan, su ma duk suna daga cikin wanda ake musu wafati kafin wannan matakan ɗaya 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 bayan ɗaya har zuwa kan ka zama shiyukh ɗin nan. An lura? To shine yake cewa ya mutu min qablu, ka gane ko? Me qabl, me qabl al-ashid nan sai ya kawo kafin mutum ya kai ya kawo ƙarfi tun yana ɗan ƙarami. Tunda ka san wancan magana ai magana ce ta na faɗa ne dan iya mu ne nan mu ko yawwa. Amma in aka ɗauko wani daga dai jariri daga haihuwa, yawwa, mutuwa ko bata bar tsoho ba, bata bar jariri ba haka, to duk ba wani ya zauna. Amma da kan jariri in kai baya, to ai zai ce ai ba a busa mara rai ba, ai wanda aka busa rai shine yake mutuwa. To kaga shi ilimin sa kenan, bai san mutuwa ba sai inda rai ake mutuwa ko. To shikenan, kafin ya kawo ƙarfi, wa qabla shaykhuha, da kuma kafin ya zama, kafin shaykhuha zama dattawa, dattijantaka, tsofantaka. Wa yabqikum ba'da shaykhuha, kuma yana iya wanzar da ku bayan kun zama tsofaffin ma. Litablughu ajalan, shi kuma ku kai wani lokaci da aka date, lokacin cikar lokacin tafiya lahira, wakatan musamman lokacin da Allah ya ambata na ɗauke kowa, mana kowa yana da date ɗinsa. A gani ko? Shine yake cewa a qad sumiya limautikum, wanda aka ambata dan ranar komawa zuwa ga Allah ta'ala. Bayan shekuka in kai tsoho zaune, to lokacinsa ne bai ba, za ka ji wasu suna sha'awar mutuwa ko? To haka yake. To a nan gurin kaga na san dirasa da aka yi ko da Imamu Bakir Lolo da wane ne ma bin al-Ansari ɗin nan, Jabir bin Abdullah al-Ansari, ka san ya tsufa ya tar da Imam Bakir, ake cewa ya yi tsufan da ina sha'awar tafiya lahira saboda raunin jikina. Imam Bakir ya ce ni kuma ka ganni nan ina rayuwar wannan da nake a ciki da Allah ya yi ni ita nake so, haka kuma in ma ni tsoho ne ni to hakan dai nake so, saboda tsufan bai sa ni in ji da ma na bar duniya ba. Ina ko baka lura ba? Kaga ai ɗazu na yi magana akan cewa kunu turaba da ake cewa inda za a je annabawa da a'imma, Allah ya ce musu kunu turawa, su ya musu daidai a wajensu, ba su ganin ba su ce da Allah to ya haka. Ba an ce mana wai daga cikin hukuncin masu shiga cikin saƙon annabi su kacaccala, wai an je lahira jarirai da suke mutuwa aka ce za a tattara su, sai Allah ya ce masa duk ku tafi wuta. Sai wasu su ruga su tafi ri, sai wasu ya ce to mu me muka yi? Ai ba mu zauna ba mu rayu a duniya ba. An lura? Sai Allah ya ce wai wa'annan da suka tafi wuta su da su tafi aljanna, wa'annan da suka gaddama su kuma su tafi wutar, da ma sun zauna a duniya su ma ba za su bi Allah ba. Kaga abin ai kaman gaske ko? Kurun kus.
Amma da to aka musu.
Ba Allah annabi Muhammadu ba ne mai wannan abu. An gani ko? To saboda haka akwai matsala wannan tarihin ba saƙon annabi Muhammadu ba ne. Wasu ne suka dan saka a ciki saboda suna son wani muradi ne suke da shi a ciki, target suka yi a cikin wannan maganar. An lura? To saboda haka ba haka al'amarin yake ba, in ji malamai ba in ji mu ba. An lura? To shine summiya limotikum ya ce da saboda mene? Fi ilmin Allah ta'ala, saboda mutuwan tana cikin ilimin Allah, in lokacin yayi za a tafi. Wala allakum ta'qiluna, kuma wannan zai rayar da ku ne a dan ku shiga taitayinku. Ta'qiluna, ku hankalta, ma'ana mutum ya shiga taitayinsa. Duk wannan Allah yana yi ne dan in ya rayar da mu din mu yi abin da ya dace, shine abin da ake nufi. Wala allakum ta'qiluna, dan ku yi abin da ya dace.
Aka yi. Amma idan Allah ya rayar da mu muka yi wani abu wanda bai dace ba, shi ma sai mu ce Allah dan mu yi abin da bai dace ba. Na'am, kaga shi ma ba aikin Allah ba ne ba. Batun cewa mutum ya rayuwar duniya ya iya, yanzu mutum ya je lahira kamar Buhari, sai ya ce kaddara Allah ce rayuwarsa, haka Allah ya kaddara masa ita. Ba haka Allah ya kaddara masa ita ba, shine ya zaɓa ya zama haka. Mugu maƙetaci, tattaura, maƙiyin jin shawara, ka gani ko? Maƙetaci wanda bai san rahama ga halittar Allah. Allah baya yin wannan halitta, shine ya zaɓa kansa ya zama haka, kuma Allah ya bar shi kuma ya ta tadariji daga wannan matsayi ya koma wannan, daga wannan matsayi ya koma wannan, gashi nan yana tattalin tafiya lahira ko? Tunda ai yana nan ko? Na'am. To shikenan, yana tattalin tafiya lahira, amma duba abin da yake ta tattula jama'a. Sai ihu ake. Yanzu dai na san inda aka ce Buhari ya mutu, me ce Allah ya ji kansa ya marama, yana da karanci, sai dai a ce Allah ya raka taki gona. Ko to Allah ya kiyaye. To shine yake cewa wala allakum taqiluna ay tasta'miluna a uqulakum, ko kuwa amfani da hankalin naku, hankalin ita ma ta yi amfani. Fata'lamuna ma za uridu minkum. Allah ya ce ku san me nake nufi da ku, ku rayu ku yi hankali dan ku san dan me na yi ku. Subhanallah. Kai, to shikenan. Huwa Allahu alladhi huyi at-turaba insana wa yuhyi fil akhirati al-amwata. Huwa Allahu alladhi huyi ko huwa alladhi yuhyi wa yumiitu ko haka ya kawo mana a nan. Shine wanda yake rayawa kuma ya kashe. Shine ya ce yuhyi turaba insana. Kaga can da ake cewa yunqalabu turaba ko ila nabat wan nabati ila al-alaqa wal alaqa ila abin nan tsifil ko. To shine nan kuma ya ce ma a dunkule sai ka mana huwa alladhi yuhyi turaba insana, shine wanda yake raya wannan ƙasa ta koma mutum. Wa yuhyi fil akhirati al amwata wa yumitu nan ko ya raya mutum ya zama a ƙasa ta zama mutum, mutum yana nan a kwana a tashi ya mutu. An lura? To bayan ya mutu kuma wa yuhyi fil akhirati al amwat, sai ya taya kuma da su wa'anda suka mutu kuma a lahira. Su dai wa'annan da ake ta wannan yunqalab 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 yunqalab. Wai yumitu fa idza qada amran. Shi Allah madaukakin sarki in ya riga ya hukunta abu, ka gani ko, arada amran, in ya nufa abu, fa inna ma yaqulu lahu kun, kawai yana ce da shi ne kun. Nan in za mu tsaya wasu kan ce a cikin karatu mana ji suna yawan faɗa, kuma haka aka saba da shi a Hausa. In fa idza qada amran inna ma yaqulu lahu kun fayakun, ko zaka ji mutum ko shi zai ya ce kun fayakun. An lura? To in za a yi waƙafi ne masu kan ɗan ya kasance kun, amma ko waƙafi kamata a ce kun, tunda abin da yake gaba in ka tashi wucewa ai harafin ikifa'i ne ko face, to za ka ce kun fayakun. Kuma dama waƙaf ɗin ma ai suna kiransa ƙila daga cikin wuquf wanda ake kira da waƙaf, waƙaf na biyu ake cewa ga aran ma suna baya ko. Man ba'athana min marqadina hadha, ai wannan yana daga ciki ko waƙaf na biyu. To kaga shi wannan saktu ne ma ake cewa da shi, ba waƙaf na biyu ba. Wakila man raq, kaga ai yana daga ciki ko me warshi yake cewa wakila man raq ko. To kamar ire-iren waɗannan abubuwan, to kamar haka ita ma kun fayakun, in kana ma kace kun fayakun, amma dai in so samu ne gashi nan a haɗe yake. Kuma da hukuncin nuni a sakina ba'da al-fa'i kifa, ka gani ko? To shine ya ce kun fayakun, haka ake faɗarta daidai gwargwaro. An lura? To shikenan. Fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, Allah yana ce da shi ne zama sai ya zama in yi nufa abu. Kaga su sauran yan masu ilimin ƙage-ƙagen abubuwan nan na zamani da ke irin su kaji, ai shekaru ake ɓata ana creating ɗin a haɗa kaza da kaza, a haɗa kaza da kaza, a haɗa a samar da kaza. An lura? To kaga su sai sun ja lokaci. Shi ko Allah in ya so ya abu kawai yana yi ne. Yanzu dabinan Salman ai kun fai kuri ce ta yi. An lura? Dan ma ka ai rana ɗaya sha yanzu magani yanzu ne, ƙila sai su sa annabi da suna. Hakan ma dai bai tsira ba sai da aka ce tsafi yake. Nan ya ƙware, ka san Banu Hashim dan dutsen nan da suka gada da suke ciki, nan suke zuwa su yi kulumbotan su da kun san wani dutse ne?
Yawwa mala awwalu. Kogon Hira, ka san ɗin gadon gado duk ba wanda bai zama kogon Hira ba a duk wanda manzo Allah ya fito ta tsatsan su. To dukkanin sun yi rayuwar kogon Hira duka a nan sirrin yake. A gani ko? To saboda haka sai su waɗanda ba su da alaƙa da shi, tunda wanda bai da alaƙa da gidan bai iya, in ma ya tafi da niyyar zai je ya shiga ne ma bai san ma da zai dawo ba, bai zai ƙarasa wajen ba. Na kogon 'yan gida ne. An lura? To shi ne saboda haka abin nan sai aka ce wa nan suke wa ɗan ƙulumboto. To da haka za su ce, amma in ba haka ba da ranar ɗaya ma sai a yi. Ka gani, haihuwa Annabi Isa daga Allah ne, amma dubu yadda ake ta lallaɓa ta da tarihi, sai a hankali a hankali ake gaya mutane al'amarin Annabi Isa fara nan ne. Komai fa a ranar aka yi, da ciki da haihuwar da magana da kamai. Amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ko to shine inna masala Isa inda Allah ko kama masala Adam ko khalaqahu min turabin. Sai me? Now yawwa, ka gani? To kaga ashe kun bai kun ne Adam, kun bai kun da shi, abin da ya shafi Annabi Isa kun bai kun ta shi, Qa'im salamullahi alaihi kun bai kun ta shi. Kaga Imam Hussein da Imam Hassan kun bai kun na nan tsakanin shi ma an je aka shiga tarihi za a ji abubuwan da suke gudana. To dada wa hadha kinaya, ya ce wannan kinaya ce an iradatihi ta'ala, a irada ta Allah ya wuce haka. An lura, ya wuce haka. Ka gani ko? Ai yujadu zalika shay, yana samar da wannan abu. An lura, ya ce alam tara, istifhami ne ta'ajibi ko li ajalit ta'ajibi, ana kiransa ta'ajibi ko ajalit ta'ajibi. Istifhami ne Allah ta'ala yake na bayar da mamaki, ma'ana wani abu wanda in baka mamakin sa yanzu bari a gaya ma. Alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati llahi li ajli ibtal al-ayati anna yusrafuna. Baka ga wanda suke jayayya da ayoyin Allah ba ta san su ɓannatar da wannan aya su ce ƙarya ne ba wani ayan Allah, baka ga abin da suka jawo kansu ba? Bi ma'ana anna yusrafuna nan haka take nufi, baka ga abin da suka jawo kansu ba. Misali yanzu mutum ko ya ƙi ko ya so, Malam Zakzaki sunansa Ayatul Lahil haƙiƙi. An lura? To ba ku ga waɗanda suke jayayya sun san shi, sun fi mu saninsa yanzu, sun fi mu sanin yaya sai da yake a wajen Allah jahiliya. Abin da suka yi masa su da kansu suke faɗa. Akwai soja da aka ce lokacin da suke wannan iskanci yake cewa kafa su jefa ko Ubangiji ne suke harbi ba su sani ba, tunda ka su ba su san Allah ba, ko kafa su je ko Allah ne suke harbi fa in bai tashi ba. To an lura, ka san in mutum kana da ta yi raunin da ya kamata a ce ya mutu, sai bai mutu mai taso, to me kake da shi za ka yi masa? Kaga dole ya baka tsoro. Akwai wani gari wajen Minjibir ne, wata shekara da aka yi wani bawan Allah mara lafiya, sai ya shiga garin ranar Ladin ɗan dake shiga garin. Ana akwai wata kasuwa a wajen Minjibir, in ka wuce Minjibir kai gabas ranar kasuwa, to a wajen yawwa ina ji wajen ko kukan me yake ake cewa da wajen garin ne, wani gari ne shi ma Allah a garin da muke karatun allo, ta nan ya fara wucewa ta garin. To kuma sai da ya zo ta wajen kakan sissa ta mata, sai da ya zo wajen sama ranar ma sai da ya bashi ruwa haka ya ɗan sha da asuba ya wuce, amma sai ya ce masa ai zai yi yana tafiya yana hanya ne, to bai da lafiya da gan da kake zan mu a gurguje ne saboda mu gane wannan ayatul lahi din. Sai ya je iske wani gari, ya shiga garin ba taɓaɓɓe ne, dama ranar kasuwa ne. Da ya shiga garin duk wanda ya gani in dai namiji ne sai ya bige shi ya yanka. Mahaukaci ne. Ko in ma mutum zai ruga da gudu ya ce riƙe min shi ƙasa, sai mutum ya tsaya cak. Mahaukaci ne. An yi wannan mutum ya je yankin Minjibir zai ji wannan tarihin da ya faru. Ranar kasuwa abin ya faru, kasuwar Lahadin ɗan daki ba lokacin da yake muna ɗan ba girma ba girman jiki haka ba sosai. An lura? To sai ya zamo mutumin ne ya shiga garin na ya operation shi shi kaɗai. Ɓannar da ya ta fita wa'annan 'yan bindigar na yanzu. Kuma gashi bai da lafiya. Sai ya sako ya zo kasuwar Ladin ɗan daki, na ɗan manta sunan garin ne ma. Sai ake cewa ai gari kaza gashi wani bawan Allah ya bayyana yana kashe jama'a. Yana kashe jama'a aka ce aka je. Malam duk wani wanda ake ji da shi ɗan tauri ne ko wani abu. Da ya zo ya ce rige min shi ƙasa. Sai ya ga mutum ya yi tsaye cak. Sai ya zo ya bayi kwaf daman kan taɓarya ya samu mai kyau da shi yake doke kai. In ya doke kai in ya ga mutum ya yi ya wadata haka to shi kenan. Ya je wani ƙofar gida tar da wani mutum ya je wajen bazawara suna tattauna. Sai ya hango shi. Ta tashi ta ruga gida. Shi kuma ya yunkura ce riƙe min shi.
A yunƙurin nan da ya haka ya tsaya, mutumin da ya zo ya tar da shi sai ya maki. To abin da aka yi, gayyar da aka yi wa kasuwa, sai da aka samu wani bawan Allah shi kuma wanda shi ma yana nasa ƙwarin daidai daidai. Shi ne ya kakkashe jama'a, amma yadda aka samu wanda ya iya cin masa. Da ya buge shi sai jama'a suka samu dama su ma sai ko bugu radadadada aka yi masa raga-raga, aka ɗauki ko binne shi ba aka je wani rami aka jefa shi. To ka san abin da ya bi mutane tsoro? Kawai an dawo gari ana nufin za a tattara gawaki, sai ga jargaɓe jargaɓe ya tuwo. Sai aka je aka ana jama'a ga shi ya dawo kuma ga jargaɓe jargaɓe duk da rauni. To yanzu tambaya, waye zai iya ƙara da rasa? Sai gudu, kuma ba a guduwa, in ka ruga ya ce ƙasa ta riƙe ka. To abin da ya faru kenan da wancan shi, kaga ayar Allah ce. Gari ne haka Allah ta'ala ya jarabe su da wannan masifa ta shikira. Me ya faru? Allahu a'lam. Kuma mahaukaci ne ma'arufi, tunda suna da alaƙa da shi, ita kakar sista ɗin, kakan sista ɗin da aka yi gaya mana, suna da ɗan alaƙa da shi. To amma ya aka yi Allah ya mai da shi haka ya zama wannan aya, kuma ya bai ƙasa umarni ta bi shi wannan garin? Kafin a yi wannan abun, kamata ya bincika a ga me yake faruwa a garin. Duk inda kaga irin wannan aya ta faru, ya kamata a bincika me yake faruwa, tunda kafin sa ai kare ne ya zo garin. Kafin sa kare ne ya fara zuwa, shi ma haka yadda kaga wannan ɗin nan, in ya biyo mutum da gudu, duk gudun ka sai ya tadda kai, da ya ciza kuma shikenan. Kuma cizo ɗaya yake wa mutane. Kare ne ya fara yi kafin shi. Muna yara ne aka yi wannan abu. To kaga wannan kenan. To bari in muka dawo nan ayatul lahi haƙiƙi. Gwamnatin Najeriya ba abin da ba su yi wa Malam Zakzaki ba don su ga sun kashe shi. Har mun ji labarin da aka fitar daga Isra'ila cewa sun yi bincike sun gano ma ashe aiki ɓata lokaci suka yi. Da bayan binciken nan ne ma ba za su taɓa Malam Zakzaki ba. Sun gano yana daga cikin wasu halittu guda biyar da Allah ya a duniya ba sa mutuwa. Sun gano, an lura? Amerika da Isra'ila tsaron duk duniyar nan su ne suka yi zama suka yi da wannan sakamakon cewa sun gano ashe ma sun yi kuskure abin da suka yi a gyalle su. Da bai faɗa musu ba. Adama ya gaya musu, ya ce musu kuma akwai lokacin ai da sai yake magana. Ku mutanen ba dai takamin ku mutuwa kisa ba, eh, in kuka kashe aka ce an ƙi a mutu ɗin ba. Da Allah sai da bai taɓa faɗa ba. Ai ya taɓa faɗa. To amma duk suke ganin kamar fira ne. To yanzu gashi sun kashe ɗin kuma an ce an ƙi a mutu ɗin. To ba sai mu ga yadda za a yi ba. Sun yi pieces ɗin, sun lalata ƙasusuwan. Yanzu ba wanda ya kashe ƙarfin ƙashi. Saboda menene shi ma na Zakzaki? Amrul lahi yawa ya zama ayatul lahi haƙiƙiya. To kaga shine ayatul lahi na haƙiƙa. To mu dawo kan ayan mu nan. Ka lura a waɗanda suke jayayya domin su bishi. Alam tara yawwa ila alladhina yujadiluna, ba ga wanda suke jayayya ba fi ayatul lahi, ko da Ibrahim da Zakzaki, ko fi ayatul lahi Khomeini, ko fi ayatul lahi kamar, ko ma fi ayatul lahi kowa, ko ayatul lahi Buratai din da suke cewa shi ma ayatul lahi ne, da ayatul lahi Buhari, ko suna mana jayayya ya za yi ai shugaban ƙasa da shi Allah ya naɗa sai Baba Buhari, ko yanzu ga da ka gaya masa sai Baba Buhari sai ga sun yi wani iri, ba kai wai ya kake ne, amma gilan ne idan mutum sai ya ga wani ya ga ya kake. An lura? To ayatul lahi Buhari shi ma haka, tun da aka ce muku lalatacce ne, mugu ne, ko ka ki yadda. Wazifar da muke yanzu ita muke, sun ma wuce mu. In zikirin mu 12 ne irin na Tijjaniya, sai yanzu wani ma 100 yake in ya zauna tsinuwar ba. Ba ka lura ba. To daɗa baka ga waɗanda suke jayayya akan ayatul lahi, imma ayatul lahi Ibrahim Zakzaki a hanyar da yake kira cewa dole ne sai an dawo tafarkin Allah za a samu mafita. Masu jayayya suke ganin akwai wata mafita a wani waje, baka ga ba anna yusrafuna, me suka jawo kansu? Masu jayayya kuma akan cewa dole Buhari na Allah ne, Allah yake bi, in ka ja da shi zaka ci ƙasa. Baka ga inda suka je, baka ga halin da suka shiga ba yanzu? Ba sai an yi bayani ba a Najeriya, ko do cash ma irin mutane. To daɗa wannan kenan, ina jin kamar mun zo ƙarshen ayar da saura. To shi kenan. To yawa anna yusrafuna, baka ga inda suka jawo kansu ba, baka ga halin da suka shiga ba. Shine ce alladhina kazzabu bil kitabi. In baka san su waye ba suke jayayya da ayatul lahi ɗin nan, ina suka jefa kansu, me suka jawo kansu, su waye su? Yace alladhina kazzabu bil kitabi, su ne wayanda suka karyata da alkitab. Mi alkitab jama'a? Qur'ani kenan? Na'am. Wa bima arsalna bihi rusulana, da abin da muka aiko annaba mu da shi. An raba mana hankali a nan.
Yaji allazina yukallimuna bil kitab, sun karyata da littafi. Wa bima arsalna bihi rusulana, da abin da muka aiko annabawan mu da shi kacokaf sun karyata. To me kitab? Menene ma arsalna bihi rusulana? Na'am, shikenan. Bari mu ji me aina yasrafuhum alfasad, ina banna. Banna dama ita ce ka ba abin da Allah bai ce ayi ba, an tariqil haqq, banna daga barin tafarkin gaskiya. Aliyu ma alhaq wal haqq ma ali ko alladhina kazzabu bil kitabi. Mai tafsiri ya ce alquran haka yake saboda ai mana daidai daidai ko. Amma a nan qur'anin nan manzo Allah guda nawa yake da shi? Akwai na takarda, akwai wanda ba na takarda ba. Wanne ne ba na takardan ba? Na'am, na'am, ashe ali ne kitab kenan. To ka gani ko qur'ani annaqid wasamit haka yake. Imam Ali shine qur'anin natiq. Kamar can da ake cewa menene ma wa inna fi Ummul kitabi ladaina. Ba zan faɗi gaban ba sai ku faɗa daga. Na'am, okay, na'am, fi Ummul kitabi. Ummul kitabi ɗin nan a nan go ita kuma Fatima binta Asad ce. Yace billahi alladhi la ilaha illa huwa, yana cikin Ummul kitabi. Waye ɗin nan? Wannan na cikin Ummul kitabi din Haidar. Ita ce ta zama zaka ko? Shi kuma manzon Allah fa da ya kalla sai ce me? Aliyan. Haka manzon Allah ya ce, ita ta ce Haidar yana cikin Ummul kitabi, wa Haidar ko baka lura ba? To Allah ya riga ya sa masa suna. Yana zuwa shi kuma sai manzon Allah ya ce la aliyin billahi allazi aliyun. Aliyin nan wallahi tallahi Hakim mai hikima ne, sai ya zarta kowa hikima duk duniya in ka ɗauke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba muna da hikam na Imam Ali ba? Ba gansu ba? Wanda aka ce haya wane ne sunansa mai sharhi na Nahjul Balaga nan ma? Ku tuna mun sunansa wanda sai da ke bibiyar Ibn Abdul Hadi yake cewa zance a ba wahayi ba kuma ba magana dan adam ba. Ko baka lura ba? Kaga shi ma sai ya zama ya ufe. To daɗe wannan kenan. Amma a wajen iyalan Annabi Imam Ali shi ake nufi da kitab. Wa bima arsalna bihi rusuluna, ita ma wilaya, wilaya ce, wilayatu amirul mu'minina da kuma wasici. Ma'ana sun karyata da littafin da aka saukar, su karyata kuma da wasicin da annabin duk da yake. Ba wani annabi da ya wasiya aka bi shi, aka bi wasiyar da yi, sai an canza bayansa. Shine su karyata littafin, su karyata mai fassara littafin, haka suka saba irin su. To daɗa ko yanzu ma ai halin da ake a ciki kenan. Ko Najeriya abin da ya ja mata ai karyata littafi ne da wasiya. Ka gani ko? Wata rana Malam Yakubu da yake suke jawabi yake cewa Shehu Dan Fodiyo mujaddadi ne mai falan ɗaya, ya jaddada sako ne a yanda ya same shi a yanda al'umma suka saba. Shi kuma Malam Zakzaky mujaddadi ne mai falan biyu, ya tajadidin littafin, ya tajdidin mai fassara littafin kuma tajdidul wilaya. Saboda yanzu the time is okay, in wannan lokacin ne dole ne tana na yanzu wilayan nan dole a fitowa mutane ta shiga wa wasu da yawa layar zana. To yanzu Malam Zakzaky mujaddidi ne mai falan biyu, in mutum bai sani yanzu ya sani. Kuma duk duniya yanzu ta ai ta gane duniya. Muka ce duniya, duniyar ilimi muke nufi, ba wai duniya ko ina ba. Duniyar ilimi masana Allah sun ce ba a taɓa wani mai kira ba, suka ma ɓamɓaro ta da faɗi, suka ce har da hata a cikin annabawa wanda ya yi nasara ga al'umma suka bi shi ba tare da jan wani dogon lokaci ba, aka samu natijar da ba a taɓa samun irin ta ba tun da ake. A samu guri bigire na mutanen da ba muwaluna da Ahlul Bait ba ne ba, a samu dandazon muwaluna da Ahlul Bait. Kuma shi tun da yake kira bai taɓa kira wani mutum ya ce masa ya zo ya shiga mazhabin Shi'a ba, amma mutane sai dira suke ta yi. Oh, kai katanga ake kama, kaga yanzu ake ta yi yanzu. Kuma har yau sai bai taɓa cewa ku zo ku Shi'a ba. Kawai ana fahimtar Shi'a ne bi mashi'atillah. An lura? Bai taɓa cewa ba, amma an fahimce ta ta dalilinsa. Ka gani ko? To mujaddidi mai balambi kenan. Bari mu wuce. Wanda sai karanta da littafi da abin da Allah ya aiko annabawa da shi. Jiya an gaya mana littattafai kuma mun ji sunan shi wannan bawan Allah a littattafan ko? Akwai wanda ake da Iliya, akwai masu Haidar, akwai Qarutiya ko? Sannan kuma Iliya aka yi ittifaqi ga aliyin a Qur'ani, la aliyun Hakim, kuma ga qarutiya din ta shigo ciki, abin nan Iliya ko yake habibu rabbihi yake nufi a shi ita qarutiya ko. Wai ma arsalna bihi rusulana min ash-shara'i, da daga shari'o'i haka yake, wal kutub, da littattafai. An lura fa sawfa fil akhirati ya'lamuna. Wannan in sun zo lahira kuma za su sani halin da suka fada a duniya yanzu gashi, sannan kuma fa sawfa ya'lamuna jaza'a takdhibihim, da sannan za su haɗu, za su san su gane sakamakon ƙaryata da suka yi. Yaushe? Idil a'laqu aghlalu fi a'naqihim, lokacin da za a sa musu ƙuƙumi a wuyoyinsu, maruruwa, jam'u ghullin. Ba ta an ce wani zai miƙe yana kuka yana cewa ya laitahu kanatil qadiya ko inda yake cewa ya laita ha, barin ce ya laita ka ce kajima na mai da magana kan mutumin ne ko ya laita ni kanatil qadiya ma agana anni mali, yana wannan yawo a farfajiyar lahira yana kuka yana bayyana mutane takaici, shi fa ya taɓe. Sai a ce da mala'iku, mai kuke jira da shi? Khuduhu faghulluhu summa aljahima salluhu summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluquhu. Dada to shine wannan jam'u ghul ghulul, ka gani ko? Shine aghalal, shine maruruwa ne, kayan bala'i ne Allah ya tanada. Ko shi kadai aka makala mutum a lahira ya shigo jama'a, a irin yanda akuya take ko in ta je ta tsoma kanta a tukunya ko tinkiya, in tukunyar ta makale mata, in ta dawo cikin sauran ya suke yi? Gudu. Oh, wato haka nan irin wannan marin na lahira, duk wanda aka makalawa ai ba wanda zai ƙara yadda da shi, ka gani ko? To shine wa huwa tsauqun, ya ce shi wani maratayi ne min hadidin, na ƙarfe, yuj'alu alal unuq, ana sanya shi ne a wuya. Allah ta'ala ka haramta wuyan mu, alfarman wuya layar amirul mu'minin da muke da ita. To ana sanya shi ne a wuyan wanda ya dace a saka masa a wuyansa, lil idlali, saboda a kwashi zilla. Allah ya kiyaye mu, mutunan mun ce haihata min nadhilla ko wal adhiya, da kuma cutarwa, ya cutar da shi kuma shi kaskantacce ne, wulakantacce ne. Fi anaqi wasalasilu, da kuma sarƙoƙi, fi anaqihim, a wuyoyinsu, aidan har wala yau. Bayan wannan din kuma akwai sarƙa, kuma za ga aiko abin da ake kama ko kura ko kare ko ai ko wani abu a ciki wanda cycle babba, sannan kuma ga sarƙoƙi a jikinsa. To kwatankwacin irin wannan ne ma akwai shi a lahira. Yushabuna ay yujarruna fil hamimi, ana jan su a cikin dagwalan ruwan ɗoyi mai zafi. Dagwalo ne na ƙazanta kuma yana tafarfasa, kuma a ɗaure su, mala'iku su tsoma su a ciki, su ta jan su a ciki. Dagwalo ne, ga zafi ga wari da duk wani abin ƙi akwai a ciki. Alal aƙalla yanzu a ce mutum ya je dagwalon nan na kusa da masallacin can na Turayam, dagwalon nan na abatuwa, ai akwai wata kwarkwada, wata kwata da ake komai, to a ce kuma yana tafarfasa, sai a ɗaurawa mai laifi sarƙa, sai a wurga shi a ciki, a tsamo shi, a ja shi ta kwatan nan, sai an je ƙarshe, sai a kuma jawo shi a dawo da shi. Ga jama'a kewaye suna kuma ka san wanda za a yi wa ɗin. Yanzu misali a ce Kano a yi wa Ganduje haka, kaga ai za a zo kallo ko? To kamar haka ne. Ko a ce Kanjamau wannan da aka ce wai ya zo buɗe gada, ya haɗu da 'yan gada-gada ko, to a ce sun kama shi, ya ka gani? A ce gaba har yan Kano sun ɗaure shi da sarƙa suna jan sa a dagwalon abatuwa, ce Allah, sai ga ana yawan motoci ana to kallo kallo za a zo ga musamman kuma ga social media a ɗauka a ɗora a sama. To yi ne ya samu ne jaruna fil hamimi, ka gani ko? Fil ma'il muntaha fil harara, ruwan da ya kai ƙarshe a zafi, kai ƙarshe a zafi na Allah ba, ba namu ba, ba irin namu ba, ya kai ya ƙura zafi, duk wani zafi da ke ji ya ƙure shi, ka gani ko? To shikenan. A summa fin nari yus menene? Eh, yusjaruna, sannan kuma a yuhraquna, a ƙona shi a wuta. Ka san kafin a dafa kaza, in mace ta iya girki sosai ko, in ka naman sallah haka take jangaba shi a mai, sai an sulala. To yanzu shi an sulala shi, sannan kuma sun mafin nari yusjaruna, sannan a soya shi a wuta, a soya shi a wuta. Kai, Allah ta'ala kai mana rahama, alfarman annabi da iyalansa.
Sun maƙila haka ne? Ok, to nan muka kwana? To Allah ta'ala ya tsare mu wannan bala'o'i. Allah ka kare mu, ka kare masoya annabi, masoya 'ya'yan gidan manzon Allah. Ka bar mu da imamuna Ali duniya da lahira. Ka ƙara malam Zakzaki lafiya, ka ƙara murƙushe da turmuza hancin maƙiyarsa da masu yi masa ƙulle-ƙulle. To ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad, za mu yi zango a nan sai Allah ya kai mu gobe. Muhammad wa ali.